الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a annasi. Kada ku zamo kamar waɗannan da suka fito daga gidajensu baɗara, suna masu ɗagawa, suna alfahari, wari'a annasi, suna masu wato riya ga mutane, suna masu ƙoƙarin nuna wa mutane rashin karayarsu. Su ne su Abu Jahalin lokacin da suka fito zuwa Badar. Abu Sufiyana kuma da ya to da ayari, bacin Abu Sufiyana ya wuce, sai ya aika musu ya ce ku koma, wato wannan wato dukiyar taku ta riga na ta tsira. Sai Abu Sufyan, wannan Abu Jahalin ya ce la wallahi, ya ce ba za su koma ba, ya ce sai sun je filin Badar sun yanka raƙuma a nan, wato ku an buga musu ganguna, ku yangu sun musu waƙa, sun yi alfahari, sun sha giya a nan. Shine ya ce la narju hatta nashrabal khumura wa narharul jazura wa tadrubu alaina alqiyan bi badarin fa yatasama bi zalikan nas. Dan Larabawa su ji labarin cewa mu ba rauna na ba ne. Wai sudduna an sabilillahi, kuma suna tsare mutane gabarin addinin Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Haƙiƙa Allah mai ritsawa ne, ya ritsa duk abin da suke aikatawa, Ubangiji ya ritsa shi da saninsa, na'am, da kuma ikonsa. Na'am.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Ce ka ambata iz zayyana lakum ash-shaytanu, a yayin da shaytan ya ƙawata musu zancensu, su wa'annan mushrikai, wato shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, shine wato ya shajja'a su, ya dinga wato ya dinga shajja'a su akan cewa su je su haɗu da musulmai a buga wannan yaƙin. Yayin da su suka lokacin da suka ɗan ji shayin fita su Ƙuraishu, wa ƙala, shedan ya ce da su la galiba lakum al-yawma minan nas wa inni jarul lakum. Ai a yau babu waɗanda za su yi rinjaye a kanku, Wai yana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Shi shedan yake gaya musu, wa inni jarul lakum, ni mai tsare ku ne. An ce ku shedan shi wa kana atahum fi surati Suraqat bin Malik sayyid tilkan nahiya. Shi shedan ya zo musu a surar wani Suraqat dan Malik. Haka shedan ya fito musu kuru-kuru suka gan shi, kamar yadda can a Darun Nadawa sahabbai suna kulla wannan makirci, suna kulla kullansu, shedan ya zo musu, wato Quraishu suna kulla wannan afon Quraishu suna kulla wannan wato kulla kullansu a Darun Nadawa. Kaga ai shedan ya zo musu, sai ya zo musu a siffar dan Najadu, Shehun Najadiyu, haka ya zo musu. To kaga ma a nan wajen abin da malamai suka ce, nan ma sai ya zo musu a cikin surar, wato ya zo musu a surar wato Suraqata dan Malik, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, yake cewa shi ma shedan da ya tashi zuwa ranar Badar din ya zo da rundunar shedanu ma'ahu rayatun, har tuta ya ruko a wannan lokacin. Shine yake cewa su Quraishu, la galiba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Ai yau babu wanda zai rinjaye akan ku, ai ba za su rinjaye akan ku ba. Wa inni jarul lakum, domin ni mai tsare ku ne, ni mai taimakon ku ne. Falamma tara'atul fita'ani, yayin da wannan tawagar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga shugaba a cikin su suka haɗu da wannan tawaga ta su Abu Jahalin kafirai nan, wara al mala'ikata, shi kuma shedan da aka zo da yana cewa zai taimake su, da aka zo aka haɗu ya ga mala'iku, wa kana yaduhu fi yadil Haris bin Hisham. To shedan kwa lokacin akwai Haris bin Hisham dan uwan Abu Jahalin, amma fa daga baya musulunta. Shine wanda yake tambaye shugaba akan yaya wahayi yake zuwan ma, kaifa ya ci kal wahayu. To lokacin yana cikin kafirai, ya riƙe hannunsa, da ya ga mala'iku suna sauka daga sama. Tunda kaga shi shedan, ai kaga shi mala dafa ce ko, shi yasa yana da zai iya ganin mala'iku. Na kasa ala ibaihi, ai sai ya dinga juyawa da baya, ya dinga juyawa da baya afsa diddigen sa da gudu, sai ya juya da baya. Wa qala, ya ce lokacin da suka ce a'a, ba ka ce zaka taimake mu ba? Wa qala inni bari'un minkum, ya ce a ai ni kuma dai yau kuma na karkaɗe wannan juwarin da na ce zan muku, duk na karkaɗe shi, babu magana taimako. Inni bari'un minkum inni ara ma la tarawuna, ni ina ganin abin da ba kwa gani na mala'iku. Inni akhafu Allah, ni haƙiƙa ina tsoron Allah kada ya halaka ni. Wallahu shadidul iqab, Ubangiji mai tsananin hukuma ne. Kaga a nan wajen su Quraishu kafirai su ma sai Allah ya buɗa musu, sai suka ga shedan, kamar yadda su Abu Jahalin ɗin nan dai da su Shaibatu da su manya-manyan kafiran nan sanda suke Darun Nadawa, nan ma suka ga shedan. Ashe idan shaƙawa ta kai shaƙawa, tsiya ta kai tsiya, mutum sai Allah ya mafattayi a cikin tsiyar, sai ya dinga ganin shedan. Tsiya ta kai tsiya kenan, har shedan yana bayyanan masa. Kamar yadda kuma in salaha ta yi kyau, gyaruwa ta kai gyaruwa, lamarin mutum ya gyaru, zuciya ta yi kyau, gabbai suka yi kyau, mutum ya samu zuciya ta yi fes, ya zama babu komai a cikin zuciya sai Allah sai manzon Allah, shi ma sai ka ga shugaban duniya da lahira, sai ka ga shugaba alaihi salatu wassalam. Yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. Wanda ya ganni a cikin bacci, da sanni zai ganni ƙuru-ƙuru. Ya kuma kawo wani hadisin yake cewa man ra'ani fil manami faqad al haqqa. Duk wanda ya ganni, haƙiƙa ni ya gani. Yace fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wani lafazin ya ce fa inna shaytana la yatakawwanu ni.
Domin shedan baya shiga irin surata. Shi yasa malamai sun yi maganganu akan wannan hadisin. Wasu daga cikin malamai sai suka ce ai abin da ake nufi, wanda ya ga shugaba a bacci zai gan shi a fili ido da ido, sai suka ce a filin alkiyama ne. Wasu man suka ce a'a, to yan alkiyama ne, to ai duk al'umma annabi ma za ta gan shi. Sai wasu suka ce to ai wannan a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama ake nufi. Haka wasu malaman suka tafi, wanda ya gan shi a bacci to daga baya kuma zai zo zai gan shi a faɗake. Wasu kuma daga cikin malaman sai suka ce a'a, abin da ake nufi zai gan shi a nan ƙuru-ƙuru ma a duniya da idanunsa. Wasu malaman sun tafi akan haka, kamar irin su Ibn Abi Jamra, wanda ya ina zaton shine kusan farkon wanda ya fara sharhin Sahihul Bukhari, yana daga cikin farko farkon wanda suka fara yi, ya tafi akan haka, akan halaccin ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam fil ya kaza. Kamar irin Ibn Battal, babban malamin nan, kaga yake cewa, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, yake cewa fasayarahu fil yaqazati, ma'ana wato innahu sayarahu, wato yake cewa can da aka ce za wato alƙiyama ake nufi, shine kita to alƙiyama ma kowa ma duk al'umma annaba za su gan shi. Shi ma ya tafi akan cewa wato a cikin ya ƙaza ne a cikin wannan duniya ga wanda Allah ya horewa, kamar irin su Abubakar Muhammad bin Al-Hasan Al-Qazzaz, mutumin Bagada, da wannan babban malamin, shi ma ya tafi akan cewa wato ana nufin gani na ƙuru-ƙuru a nan duniya. Kamar irin Imamu Suyuti, kaga a cikin Alhawilil Fatawi nasa, wato ya kawo maganganun malamai da yawa akan ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya kawo akan maganganun wasu malaman da suke ganin ba zai yi a ga shugaba a fil hali ya kaza ba. Ya kawo kuma maganar wasu malaman cewa akwai da yawa daga sun tafi akan cewa ganin shugaba fil ya kaza tabbatacce ne, amma kuma abu ne wanda yake mai girma da gaske, ya karanta wanda Allah yake buɗa wannan ƙofar ta saduwa da manzon Allah fil ya kaza. Har yake cewa daga cikin al'ummar da daga cikin wanda a cikin wannan al'umma Allah ya musu baiwa da wannan, yake lissafo wasu, yake faɗi irin Shehu Abdulkadir Jilani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya kai muƙamin da ya sadu da manzon Allah. Ya faɗi irin su Abul Abbas al-Mursi, shi ma kuma ya faɗi kansa a cikin babi wato na tahaddusi da ni'imar Allah cewa ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, kuma kaga ka'ida ce ta malamai, al-musbitu muqaddamun ala nafi. Shi da'iman wato wanda ya tabbatar da abu shi ake gabatarwa akan wanda ya kore. Wane ya ce abu kaza ba haka ba ne, wane ya ce abu kaza haka ne, kai da kace ba haka ba ne, a'a, baka sani ba ne, shi wane ya sani. Yawa, to shine yawa wanda salasa ta yake sai Allah ya nuna masa shugaba. Allah ka nuna mana shugaba, Allah ka sa mana daga cikin wanda za su sadu da manzon Allah kafin mu koma zuwa ga Allah. Allah kai mana haka. Shine walin Zazzau yake cewa, yana magana akan irin wannan wanda suke inkarin irin wannan karamu, dan babi ne na karamar auliya'i. Sai yake cewa fa kana inkaruhum bi dab'in wa tabbu la hukma lahu fi shar'i. Masu inkari suna inkari ne da ɗabi'a. Kawai mutum zai suranta a cikin zihininsa, to ah, ya za a yi a ga shugaba? Bai san lamarin Allah ba ne, bai san lamarin shugaba ba ne, bai san cewa shugaba ya faɗa a cikin hadisin Abu Dawud yake cewa ma min ahadin yusallimu alayhi illa raddallahu alayhi ruhi ata arudda alaihi salam. Duk wanda ya zo roba ta ya gaishe ni, Allah zai dawo min da ruhi na, wato in gaishe ni ma in amsa masa. Wannan mai Aunul Ma'bud yake cewa ma'ana hadisin nan kawai kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anni hayyun aqduru radda salami, ni faraye ne, duk wanda ya gaini ya so ya gaishe ni to zan amsa masa. Kuma kaga a cikin Baihaqi ya kawo al'anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna, haka ya kawo shi ma cikin Sahihul Jami, cewa su annabawa rayayyu ne a cikin shabbakinsu har suna sallah a ciki. Shine kaga wato suke cewa Imamu su yake cewa dan haka wato suna da Allah ba su tasarrufi su wawata duk inda suka ga dama a cikin malakutu. Shine Shehu Yusuf na bani yake cewa huwa hayyin fi qabrihi bi hayatin kullu hayyin lahu bi hastimlahu.
Yawwa, wani wajen ke cewa walam tahsurhu, wato yake cewa sasannin wato shabbakinsa bai tsare shugaba ba, duk inda ya ga dama yana yin tasarrufi, kamar yadda ya tabbata tabbatacce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'iku a sama, ba a sama ba, a Baitul Maqdis afwan, har yi musu sallah. Kafin nan kuma ya ga Annabi Musa a cikin shabbakinsa har yana yin sallah. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to mu je, Allah ka ba mu. Iz yaqulul munafiquna, a yayin da munafikai suke cewa, bismillah.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Iz yaqulul munafiquna, a yayin nan da mumine suke faɗa, aw afwan, munafikai suke faɗa, walladina fi qulubihim maradun, da wa'anda akwai wato ciwo, shine raunin imani a cikin zuciyarsu, suke faɗa, garra ha'ula dinuhum, wai ai wa'annan addinin su ya ruɗe su. Saboda lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka fito Badar, an sani mutum 300 da ɗan tsirari ne, su kuma kafirai wajen mutum 1000 ne. To wasu suke cewa "Kai, wa'annan addinin su ya ruɗe su, ta yaya idh kharaju ma'a qillatihim yuqatiluna al-jama'a al-kaseera tawahhuman annahum yunsaruna? Kuna ƴan kaɗan kun fita ku je ku taru wannan zuga mai yawa, kuna tunanin cewa za ku nasara a kansu." Su munafukai ne suke faɗan haka, da wanda suke da raunin imani. Kasan da yake da za a fita Badar akwai jama'a da yawancin munafukai duk ba su samu fita ba. A cikin munafukai wanda ya fita kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul, kaji kuma wani abu, shi da shi aka yi Badar. To amma saboda ba imani bai amfane shi ba. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah ya aminta da Ubangiji, fa inna Allah azizun hakimun. Haƙiƙa Ubangiji mabuwayi ne a cikin lamarinsa, gwani ne kuma a cikin aikinsa. Na'am.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Zalika.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Walau tara iz yatawaffal ladina kafaru al mala'ikatu. Ya Rasulullah, da a ce za ka ga a yayin da mala'iku suke karɓar rayukan wa'annan kafaran, yadrubuna wujuhahum, suna dukan fusakunsu, wa adbarahum, da bayansu, ma'ana suna dukansu ta gaba ta baya da wasu irin gudumai na wuta. Wa zuqu azabal hariq, suna cewa da su kuɗanɗani azaba, azabar wuta, kuɗanɗani azabar wuta. Ai da a ce za ka gani ya Rasulullah, ya ce da ka ga lamari wanda yake mai firgitarwa. Na'am. Muje. Zalika, wannan azabtawan nasu, bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannuwanku ta gabatar ne, ma'ana saboda abin da kuka aikata ne. Wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, haƙiƙa Allah bai zamo mai zalunta ga bayinsa ba ne. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Ka da ali fir'auna, al'adar wa'annan kafiran ya ce kamar al'adar mutanen fir'auna ne, wallazina min qablihim, da wa'anda suke gabaninsu, kafaru bi ayatin lahi, wanda suka kafirci da ayoyin Allah, fa akhadhahumullahu, dan haka Allah sai ya kama su, Allah ya damƙe su da azabarsa, bi zunubihim, saboda sababin zunubinsu.
Inna Allaha qawiyyun, haƙiƙa Ubangiji mai ƙarfi ne a bisa abin da yake nufi, shadidul iqabi, kuma mai tsananin uquba ne. Na'am.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Na'am. Muje.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Zalika, ai wannan azabtawar da Ubangiji ya musu, bi anna Allaha lam yakun mugayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, domin cewa Allah bai zamo yana canja ni'ima da ya ni'ima da ita ga wasu mutane ba. Allah ya yi wa jama'a ni'ima kuma ya zo canja musu wannan ni'imar da ya musu, ya musanya musu ita da azaba, hatta yugayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja abin da yake ga kawunansu, musamman sun musanya wannan ni'imar sun mai da ita butulci. Katabdilu kuffaru makkata id'amuhum min ju'in wa amnuhum min khawfin wa ba'san nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihim bil kufri, kamar irin yadda mutanen Makka wato suka musanya ni'imar da aka yi musu. Shine can wani wajen Ubangiji yake cewa alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi, su ƙure suka musanya ni'imar da Ubangiji ya musu, suka musanya ta da kafirci. Kaga Allah at'amahum min ju'in, Ubangiji ya amintar da su gabarin yunwa da kuma tsoro. Allah ya amintar da su. Ga kuma babbar baiwar da Ubangiji ya musu wadda ba a yi wasunsu ba, shine da Allah ya aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin su. To wannan ni'imar da Allah ya musu, aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama, maimakon su yi muƙabala da ni'imar da godiya da Allah, to sai suka yi muƙabala da wannan ni'imar wato da kafirci da kuma tsare mutane ga barin imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine ya ce wa annallaha, haƙiƙa Ubangiji sami'un alim, Allah mai ji ne da duk abin da ake, kuma alimin, kuma masani ne. Kada abi al fir'auna, to al'ada su kamar al'ada fa mutanen fir'auna ne, wallazina min qablihim, da wanda suke gabaninsu, kazzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu, fa ahlaknahum bi zunubihim, dan haka sai muka halakar da su da sababin zunubansu. Yadda muka halakar da mutanen fir'auna, su ma sai muka halakar da su. Wa agaraqana ala fir'auna, Allah ya ce muka halakar da mutanen fir'auna, fir'auna da shi da jama'arsa. Wa kullum, kowanne daga cikin waɗannan al'ummatai wanda suke ƙaryata ma'aikansu, kanu zalimina, sun kasance azzalimai. Sai dai cewa ita wannan al'ummar, wato yanayin halakar da ita ba irin yanayin halakar da al'ummatan da suka gabata ba ne. Su wanda suka gabata, kago wani zubin zai a musu kuɗin goro gabaki ɗaya a halakar da su, kamar Adawa, kamar Samudu, a aiko iska gabaki ɗaya ko Jibrilu ya musu tsawa duk su halaka. Amma ita wannan al'ummar an ɗauke wannan a cikin wannan al'umma, ko masahu an ɗauke shi a cikin wannan al'umma. Sai dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma a halakar da su da takobi kamar yadda aka yi musu a Badar. Na'am. Inna sharar dawabi.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا وهم لا يؤمنون.
Na'am.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Na'am.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi, haƙiƙa mafi sharri, mafi kuma bayan dabbobi a gurin Allah, Allazina kafaru, wa'annan da suka kafirce wa Allah, fahum la yu'minun, kuma su ba su ba sa ba da gaskiya, su ne Banu Quraiza, akan su wannan ayat ta sauka. Allazina ahadta minhum, wa'annan da kai alƙawari da su cewa ba za su taimaka wa mushrikai ba, summa yanquduna ahdahum fi kulli marratin, sannan a kowane marra, a kowane lokaci kai alƙawari da su, wato suke warware alƙawarin, wahum la yattaqun, kuma su ba sa shayin Allah fi gadarihin a cikin wannan yaudarar tasu na warware wannan alƙawarin. Su ne Banu Quraiza. Kamar yadda aka ba sani, su Banu Quraiza tun farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina aka yi alƙawari da su. Shugaba ya alƙawari da su cewa za a zauna lafiya da su, tsakaninmu da ku babu cuta tsakaninmu. Amma tun a Badar sai suka taya suka tafi a ɓoye, sai suka je gurin Ƙuraishu, sai suka warware alƙawarin, suka je gurin Ƙuraishu suka kai musu agaji, suka Abu bin al-Asharaf. Daga baya da ta bayyana sai suka ce to ai musu afuwa, shikenan ba za su sake ba. To kuma da aka zo Ahzab, nan ma kaga abin da suka yi kenan, sai suka je suka haɗe da su Quraishu, nan ma kuma suka agaza musu. Da shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake bayyanar da irin yaudarar tasu. Na'am, Allah ya ce fa in ma tasqafannahum fil harbi, idan ka same su ya Rasulullahi a cikin yaƙi, ya zama kari bace su, fasharrir bihim man khalfahum, ka tarwatsa wanda suke bayan su da su. Ma'ana idan ka same su ka karkashe su ta yadda wanda suke bayan su na kafirai za su gigita da wannan, za a yi musu hukuma ta yadda wanda suke bayan su wannan zai zame musu izina, za su ga cewa su ma fa in suka yaudarar, in aka kama su faga abin da za a yi musu. La'allakum yazakkarun, ko cewa su za su wa'azantu, za su wa'azantu. Na'am, za su wa'azantu bihi da abin da aka su Banu Quraiza. Na'am. Wa in ma takhafanna.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, idan kana shayin ha'inci, shine yaudara a cikin alkawari, min qaumin, daga wasu mutane da suka yi alkawari da kai, fi bi amaratin taluhu laka, saboda an ga wata alama da saboda wata alama da ta bayyana gare ka, aka ga alamun yaudarar su, fambiz ilaihim ala sawa'in, ka watsan musu da alkawarin nasu ala sawa'in, a bisa daidai, su san cewa, su sani, mu ma mu sani cewa yau kuma babu wani alkawari tsakaninmu da su. Su san haka, kar a watsa musu da alkawarin ya zama ba su sani ba, su dan sai su tuhuma su ce ko an yi musu yaudara. A'a, su sani cewa da mu da su duk a sani cewa yau kuma babu alkawari tsakaninmu da su. Ma'ana ka sanar da su, la'alla yattahimuka bil gadari, dan ka su zo su dinga tuhuma ka, su dinga tuhuma cewa ya musu yaudara. Inna Allaha la yuhibbul kha'inin, haƙiƙa Ubangiji baya son waɗanda suke ha'inai. Kaga ko zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, kusan dukkanin Yahudu wanda aka yi alƙawari da su duk sai da suka yi yaudara. Daman Banu Qainuqa ne su, daman a cakuɗe ake da su a cikin Madina. An yi alƙawari da su za a zauna lafiya, kaga su ma suka warware alƙawari, aka zo aka kore su daga cikin Madina. Da Banu Qainuqa sai Banu Nadir, su ma kaga Banu Nadir suna nan kewayen Madina. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi alƙawari su tabbata kan addinin su, amma babu cuta da mu da ku, ba za mu taimaka wa maƙiyanmu ba, maƙiyanku ba, kuma kada ku taimaka wa maƙiyanmu. Amma kaga sai suka yaudara su ma. Shugaba sallallahu alaihi wasallama wato ya zauna a gindin wata katanga, sai suka haɗa baki da wani ya ɗau ƙaton dutse ya hau kan katangar, wai zai sako shi zuwa ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Sun haɗa aka sai Jibril ya zo ya sanar, shugaba sai ya dawo gida. Kaga su ma sun warware alƙawari, su ma aka zo aka kore su. To haka su ma waɗannan Banu Quraiza. Na'am.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Wala tahsabanna alladhina kafaru, kada ka zaci wa'annan da suka kafirce wa Allah sabaku, ai cewa sun tsere wa Ubangiji, sabaqullaha ai fatu, kada ka zaci cewa wai sun tsere wa Allah. Innahum la yu'jizuna, haƙiƙa su ba za su tsere wa Ubangiji ba, ai la yafutunahu, ba za su iya tsere wa Allah ba. An ce wannan ta sauka ne akan wa'anda lokacin da aka yi Badar, bayan an kashe na kashewa, wasu kuma an kama su, ƙasar sharawa suka yi ta gudu. Su mushrikai ba su taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba, suka shara da gudu suka yi hanyar Maka. Ba nan ne ba akwai wani mutum a Maka ana ce masa mai zuciya biyu ba? Haka suke faɗa, wai zuciya biyu ce da shi saboda tsananin fikirarsa. Suna cewa ai akwai tunani, zuciya biyu ce da shi. Amma da aka zo Badar a lokacin sai ta bayyana ƙarya ne, ba wani zuciya biyu da yake da shi. Da ya ji tashin hankali malam ya fita da gudu, sai ga takalminsa ɗaya a hannunsa ɗaya kuma a ƙafarsa, a haka yake gudun. Ya yi hanyar Maka da gudu, aka da shi aka ce wane Zulƙalbaini, ina takalminka kuma? Mun ganka da takalmi ɗaya, ina ɗaya takalmin? Sai nuna ya duba wai neman ɗaya takalmin yake. Aka ce to ai gashi nan a hannunka. Sai ta bayyana ƙarya ne. Ina Allah ya ce wa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Ina ba ni zuciya bi mala, ya haɗu da abin da yafi ƙarfin sa mala, ya haɗu da sahabban manzon Allah, wane shi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, muje wa a'iddu lahum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Allah ya ce ku tanadi abin da kuka sami iko min quwwatin na ƙarfi saboda yaƙar kafirai. Ku yi tanadin abin da kuka sami iko na ƙarfi saboda yaƙar kafirai. Shi ne ya tabbata a cikin hadisin Muslim, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa alquwwatu ar-ramyu. Hadisin Uqbatu yake cewa ma'anar kuwan nan da Ubangiji ya ce kuna tanada shine kayan harbi. Shi yasa shi Alqur'ani ya dace da kowane zamani. Kaga nan Alqur'ani ya ce abin da za a tanada saboda yaƙar kafirai shine harbi, kayan harbi. Har yau kuma yaƙi ba abin da ake yi da shi in ba harbi ba. Duk abin da har abubuwa na zamani yau da ake yaƙi da shi duk harbi ne. A jeho muku wani nukiliya, a jeho muku bam, in ma ta cuta ce ita ma jeho ta ake yi, in ma menene wani abu ne wani gurɓata muku wani abu za a yi, jehowa dai za a yi. Ashe tuna Alƙur'ani ya faɗa. To ku musulmai so aka ku tanadin wannan. Wa min ribatil khayli, haka nan kuma wato da ku tanadi wato turkakkun dawakai, ko kuma ka ce turkakku na abin hawa, abubuwa na abin hawa. Turhibuna bihi aduwallahi, wanda za ku tsoratar da maƙiyan Allah da shi, ku tsorata shi, wa aduwakum, da maƙiyanku, wa akhirina min dunihim, da kuma wasu wa'anda ba wa'annan ba, wa humul munafiquna, sune munafikai. Ka san akwai wasu su ma ada'illahi ne, a adawul Islami ne, amma a cikin ku suke, suna cikin musulmai. Kaga duk Alqur'ani ya faɗa anan, kuma sai ga duk Irin halin da ake ciki yanzu, ya ce ku tanadi wato abin da kuka sami iko na ƙarfi domin yaƙar kafirai. Sai ya ce turhibuna bihi aduwallahi, wanda za ku dinga tsoratar da maƙiyan Allah da maƙiyanku. Sai ya ce wa akhirina min dunihim, da kuma wasu wanda ba su ba, wanda su ga sunan a cikin musulman suke nan. Shi mufassir sai ya ce huwal munafiqu humul munafiquna awul yahudu, wannan a cikin ku suke, kuna tare da su, ba maki ma kuna sallah da su, amma kuma musulunci suke wa zagon ƙasa. Shi yasa kaga wato addu'an nan da Shehu ya dinga yi da zai koma zuwa ga Allah, kaga in yi salati sai ya ce salatan tahfazuna wa iyalana wa kafatal muslimina min sharril kuffar wa ghairihi. In yi salati ga shugaba sai ya ce salatin da za ta tsare mu daga sharrin kafirai, sai ya ce da wa'anda ma ba kafirai ba, dan akwai wanda ba kafiran ba ne, amma sharrin su ƙarshen ta yafi na kafiran. Su kansu kafiran da su suke wannan suke neman taimako gurin yin abin da za su yi da musulunci. Sai ce wa gairihim, da wasunsu. Shi ta wannan addu'ar kuma har kuma ya zo ya kama la ilaha illallah har ransa ya koma zuwa ga Allah. Allah ya saka mata da alheri da ba mu albarkacinsa. La ta'lamunahum, Allah ya ce ba ku san su ba, Allahu ya alamuhum, amma Allah ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi, abin da kuka ciyar na wani abu a cikin lamarin Allah, kuka ciyar da shi, yuwaffa ilaykum, za a cika muku sakamakonsa, wa antum la tuzlamuna, ku kuma ba za a zalunce ku da komai ba. Kaga da Allah wa ma tunfiqu min shay'in, ciyarwa, bayarwa ba ƙaramin alheri ba ne. Yawa ka ɗauki abu ka bayar ba sabu shi yasa zaka ga duk inda Allah zai faɗi infaki, zai faɗi jihadi a cikin ɗaukar Allah, sai ga sai ya fara gabatar da bi amwalikum kafin wa anfusikum, saboda dukiya da take da shiga rai, wani zai iya jefa kansa cikin halaka akan kare dukiyarsa. Yadda dukiya take shigar rai, to ka ɗauka ka dinga bayarwa, kana infaki, kana bayarwa, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wannan ba ƙaramin alheri zai janyo ma na duniya da lahira, sannan kuma ya ije ma masifu na duniya da lahira. Ita sadaka tana daga cikin abubuwan da take kawarwa da mutum dukkanin wata hayaniya da wani wato matsaloli, ita sadaka. Na'am, shi yasa za ga malamanmu in an yi addu'a suka ja sun ce a yi sadaka. Ai ba wani abu ne, tawassuli ake da Allah da wannan sadaka. Na'am. Mu je.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Wa in janahu lis-silmi ko lis-salmi, yawwa idan suka karkato zuwa ga yin sulhi, fajnahalaha ai wa ahiduhum, to ka karkata kai ma zuwa ga sulhin. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah, ma'ana ka aminta da Ubangiji. Innahu huwas sami'u lil qawli al alimu bil fi'li, Allah mai ji ne ga faɗi kuma masani ne da ayyukanku. Na'am, shine yake cewa wa hadha mansuhun bi ayati sayfi, amma wannan hukuncin sa an yi nusu hasa da ayati sayfi. Wa mujahidin, shi ko mujahidi ya ce mahsusun bi ahlil kitabi, wannan ta keɓanta ne da su Ahlul kitabi. Iz nazala fi bani quraizata, saboda ta sauka a cikin su Banu Quraiza. Saboda shi a gurin Imamu Shafi'i, kaga nan wajen idan an yi sulhi din kafirai, an yi sulhi da su, to sai dai a zo da karɓar jizya. Ba yadda za ana tare da kafirai an ce su shiga musulunci sun ƙi karɓar musulunci kuma a ƙyale su sakaka. A yawa su zo in sun ce ba za su yadda ba, to shi kenan ku zauna akan abin da kuke, amma kuma kuna ƙarƙashin mu, sai a ɗora musu jizya. Yawa shi a gurin Imamu Shafi'i jizya dole sai Ahlul kitabi, Ahlul kitabi su kaɗai ne za a ɗora wa jizya. Shi kuma Imam Maliku shine a gurinsa duk wani kafiri ma, in dai kafiri ne kowane ne, to in yaƙi to za a ɗora masa jizya ya dinga biya, ya zama yana ƙarƙashin hukumar musulmai. Na'am, to mu je.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله، هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Wa in yuridu an yahda'uka ya Rasulullah, idan su wa'annan Banu Quraiza suna nufin su yi ma wata yaudara ta hanyar yin sulhi, su zo su nuna sun yi sulhi da kai, amma da ashe yaudara suke, suna wani tanadi, to fa inna hasbakallahu, Allah fa ya ishe ka. Ka ji lamarin shugaba kenan. Kai kullun kai kake ta addu'a Allah ya zama ya isan ma, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kullun kana ta faɗa. To shi ko Allah ne yake ce masa hasbukallahu sallallahu alaihi wasallama. Huwa allazi ayyadaka, shine fa Allah wanda ya karfafe ka, bi nasrihi, da nasararka, wa bil mu'minina, kuma da mu'mina, ya karfafe ka da mu'minai. Na'am.
وألف بين قلوبهم، لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم، ولكن الله ألف بينهم، إنه عزيز حكيم.
Wa allafa baina qulubihim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tara tsakanin zuciyoyinsu ba'dal ihani, bayan irin kwafan da yake tsakaninsu. Wannan kuma ana magana ne akan su Ausu da Hazaraju. Ka san ƙabilun Larabawan da suke cikin Madina a wannan lokacin Ausu ne da Hazaraju. To kuma faɗa ne tsakaninsu, sun fi shekara 100 tsakanin Ausu da Hazaraju ana ta gaba, ana faɗa. Ga su ‘yan uwa ne, duk Larabawa ne. Yanzu da wani daga cikin Ausu da Hazaraju wani ya haɗu da wani, misali ya ɗan bige shi ko ya doke shi, wannan sai sa duk ƙabilun sai kuma su taso. Ƙarshenta akan ɗan wannan sai a shekara 20 ana tashin hankali. Haka suke. To a haka shugaba ya zo ya same su suna cikin wannan gabar. To shine Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, albarkan manzon Allah, zuwan shugaba Madina, sai Allah ya tara tsakanin zuciyoyinsu. Law an fatta ma fil ardi jami'an, da a ce zaka kashe ka wato duk abin da yake duniya baki ɗaya, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya tattara abin da yake tsakanin zuciyoyinsu ba. Walakin Allah allafa bainahum, Allah sai dai Allah shi ya tattara tsakaninsu bi qudratihi, da ikonsa. Innahu azizun, haƙiƙa Ubangiji mabuwayi ne, hakimun, kuma gwani ne. Sai ga su kuma sun zamo ɗan uwa ɗaya, sai ga su sun zamo abu ɗaya. Duk wannan abin da yake cikin zuciyarsu Allah ya goge su na wannan gabar da suka ɗauko shekara da shekaru suna yin ta. To ai imani ya shiga zuciyarsu. Shi in imani ya shiga, ba yadda za a yabi wani abu na kwafe ko na hassada a cikin zuciya. In ka ganka da wani abu na kwafe na ƙin wani musulmi ko na hassada, to imani bai yi ƙarfi ba ne. Amma in imani ya ƙarfi, wane mutum? Yawa kuma shi komai zai ka ji ba gillo ba haƙiɗo, to imani ya yi ƙarfi kenan. Yau na'am, to mu je ya ayyuha.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Na'am.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Ya ayyuhan nabi wa hasbukallah, ya kai wannan annabi. Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala kaza ka taje yana girmama shugaba. Bai taba cewa Allah bai taba cewa ya Muhammadu ba. Allah bai taba faɗa ba alqur'ani, sai dai ka ji ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Musa, ya Adamu, Uskun anta wa zawjukal jannatu ya Ibrahimu. Amma in ya zo zai kira shugaba, sai duka ji ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu. Sai duka ji Allah yana kirawo shugaba da sunansa na martabarsa, sallallahu alaihi wasallama. To haka ya ce hasbukallahu, Allah fa ya isan ma. Kaga nan ma kenan kowa shi yake faɗan hasbunallahu, Allah ya isan masa ya tsare shi. Amma shi shugaba Allah ne ya gaya masa, ya ce hasbukallahu, na isan ma, in ji Allah. Hasbukallahu man ittaba'aka minal mu'minin, yawwa, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da wanda suka bi ka minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Na'am, su ma wannan sun ishe ka. Ya ayyuhan nabiyyu haridul mu'minina, ya kai wannan annabi, ka kwaitar da mu'minai alal qitali, akan yaƙin kafirai. In yakun minkum 20 sabiruna, idan akwai mutum 20 daga cikinku sabiruna, masu dauriya, ya galibu mi'ataini, to fa za su rinjayi mutum 200. Wa in yakun ko wa in takun, amma shi na farkon fuska ɗaya ne, in yakun, shi sa ga bai kawo ba nan ku sai ce wa in yakun, ya ce bila'i wa ta'i, minkum mi'atun, idan kuma akwai mutum wa 100 daga cikin ku, ya galibu alfan, wannan za su rinjayi mutum 1000, min allazina kafaru, daga wannan da suka kafirce wa Allah, bi annahum qaumun la yafqahuna, saboda sababin cewa su kafirai mutane ne la yafqahuna, da ba sa fahimta, babu fiqhu a tare da su. Yawa, shi yasa wato duk mutum ɗaya zai iya taron mutum 10 saboda kuwa ta imani. Su kwa tanadi ne da su abubuwa zai ko yanzu ɗin ma a rinjayi musulunci da hujja ba zai yiwu ba. Kuma ai ba yadda ba a yi da niyyar a ga an yi ƙasa da musulunci an ɗin ma, amma ina musulunci yana nan. Musulunci ba inda bai shiga ba a duniya. Kullum kuma kai ka taɓa ji an ce ko za a zo a shiga wani addini ba musulunci ba? A ce wani za a ce wai zai shiga ko kiristanci ko wani, ka taɓa ji? Amma kullum sai an zo an ce za a shiga musulunci. To har yau dai musulunci yana nan a sama, shine a sama. Duk abin kuma da ba shi ba, ba musulunci ba, a ƙasa yake. To mu je. Al'ana, al'ana.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Al'ana haffafa Allahu ankum, a yanzu Ubangiji kuma ya haffafa muku, ya sauwaƙe muku. Can labari ne amma kuma umarni ne. Wa alima anna fikum ba'afan ko du'ufan, Ubangiji ya san cewa akwai rauni a tare da ku. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun, idan ya zamo akwai mutum 100 a cikin ku masu dauriya, to ya galibu mi'ataini, za su rinjaye mutum 200. Ma'ana su rinjaye mutum 200, kada su guje musu. Kamar umarni ne amma kuma ya zo da sigar labari. Wa in yakun minkum alfun, in ya zama kuma mutum 1000 ne fa, ya galibu alfaini, za su rinjaye mutum 2000 bi iznillahi, amma kuma duk da nufin Allah ba. Duk wannan sai da nufin Allah. Wallahu ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Na'am.
ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم.
Alhamdulillah, sai mu tsaya a nan wajen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin. Amin.